Bayanan da hukumar 'yan sanda ta ce ta samu daga wurin da ake zaman dirshan ɗin da wasu ƙungiyoyin kwararen kula suka shirya don tilastawa sojan Faransa ficewa daga Nijar na nunin wasu mutane na amfani da wannan dama domin cin zarafin jama'a. Sabili kenan shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, Janar Abdulsalam Adam Muhammad, ya ziyarci inda ake wannan taro don jan hankula akan maganar bin doka da oda.
De façon à libérer la voie express. Il y a suffisamment de place, il y a suffisamment d'espace pour que les manifestants puissent se retrouver.
Ya ce akwai buƙatar a janye daga hanya domin akwai wadataccen filin da zai iya ɗaukar masu zanga-zangar. Mun samu rahoton cin zarafi har ma da aikata fyaɗe, ko da yake babu daɗin faɗa, kuma tuni muka kama wasu mutane akan wannan. Za mu ci gaba da aiki, saboda haka ya zama wajibi ku taimaka mana. Ya kamata ku kafa kwamitocin kula da aikin saka tsari. Hukumar 'yan sandan ta ce ta lura da yadda wasu ke uzurawa masu ababen hawa.
Vous venez à bord de votre véhicule, on vous arrête, on tape le véhicule sur la carrosserie.
Ya ce kana isowa da motarka za ka ga sun umarce ka ka sauke madubi, ana ta bubbuga maka mota, sannan a umarce ka ka fidda bel, idan kuma babur gare ka a ce ka fidda hular kwano. Canjin mulki baya nufin kowa ya yi abin da ya ga dama. Saka bel da ɗora hular kwano abu ne na bin doka, saboda haka ya zama wajibi mutane su kiyaye doka.
Donc il faudrait que les gens veillent au texte.
Da yake mai da martani kan abubuwan asha da hukumar 'yan sanda ta ce suna wakana a wurin da ake zanga-zangar nuna adawa da zaman sojan Faransa, wani kusa a gamayyar ƙungiyoyin da ke jagorancin wannan fafutuka, Bana Ibrahim, ya ce za su ƙarfafa matakai.
Kasan mutanen da ke halarta wannan damar dirsi, akwai waɗanda ke zuwa domin goyon baya, su nuna goyon bayan su da gwagwarmaya da mun ka tsara na ganin cewa sojojin Faransa sun tahi, amma akwai kuma mun sani wasu da niyyar da sun ka zo da shi shine su ɓata wannan zaman dirsi. Kenan a gaba za mu ƙara ƙarfafa aiki tare da 'yan sanda domin mu ciwo kan irin matsalolin da shi shugaba ɗan sandan nan ya ambata.
Tun a ranar farkon kaddamar da zaman na sai yadda hali ya yi, 'yan ƙasa suka yi ta gargaɗi a dangane da munanan abubuwan da ka iya biyo baya. Jan hankulan da hukumar 'yan sanda ta yi abu ne da ya farfado da muhawara akan halacci da ma salon gudanar da wannan taro.
Korar da Prime Minister ya yi conference ɗin shi ya kwatanta ma mutane kadda ku je huce sojawa ku je ku ce za ku bige mutane. A'a, wannan ba gaskiya ba ne. In zawa za mu yi a escadrille, mu wuni mu kwana, mu wuni mu kwana, har turawan nan su tafiye su. Wannan shine hanya wadda ya zamanto za ta iya hudda Nijar daga cikin kaka na kai.
Ina na neman inci ya haɗu da keta inci wanda sun ka tsara sun kai wannan tunanin na ma a dinga kwana wannan wurin. Ya kamata a ce hukuma ma ta bibiye su, ta bincike su, ta shi menene dalilin su ma da sun ka kirai wannan taro na a dinga tara maza da mata har an kai ga keta hakkin dan adam.
A ranar Juma'a 1 ga watan Satumba ne mazauna birnin Yamai suka fara tarewa a harabar sansanin sojan Faransa da nufin amsa kiran ƙungiyoyin fararen hula da ke gwagwarmayar ganin Faransa ta kwashe dakarunta daga Nijar bayan shuɗewar wa'adin 2 ga watan Satumba da majalisar sojojin da suka yi juyin mulki ta ɗibawa sojan na Faransa don su fice. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar.
Ƙaramar hukumar Ikara dai na cikin ƙananan hukumomin da Allah ya tarfa wa garin su nono game da maganar matsalar tsaro a jihar Kaduna. Saboda ba a taɓa samun wani rahoto na hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar ba. Sai dai kuma muƙaddashin jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya ce ana zargin akwai wanda 'yan bindigan suka biyo ne shi yasa suka yi wannan harbe-harbe.
Eh, gaskiya muna da wannan mummunan labari da ya faru a wannan wuri namu.
Amma menene ainihin abin da ya faru?
Eh, abin da ya faru, akwai mutane da suka zo wayanda suke baƙi ne a wannan gari, sun zo kusan tun da la'asar suka tsaya a garin nan, suka yi fiffira da jama'a, suna tambayar wani wanda suke tambaya ɗin nan hafin to be kaman shugaban 'yan bijilanti, kuma har suka ɗan yi siye-siye a wannan gari. Amma matsalar da ta faru shine su jama'an gari ba su sanan ma jama'a ba. Security yau na kowa da kowa ne.
To bayan ba a sanar ma jama'a ba, mutane sun zo suna sallar isha'i, wallahi wannan iftila'i ya zo ya faru, suka zo suka buɗe ma, bayan sun harba a nan take mutum uku suka rasu, suka sake matsawa suka yi a harbi wasu, wanda ya muka samu total mutanen da suka rasu guda biyar, sannan biyu na a asibiti. Bayan nan shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato CP Musa Yusuf Garba, yana ƙara jajanta musu, kuma an sanya jami'an mu ko ina da ina a yanzu haka tare da rundunar sojoji sun shiga dazuzzukan nan domin mu tabbatar da cewa insha Allah Allah ba mu sa'a mun kama wa'annan mutane kuma mun dakatar da irin wannan abin daga gaba.
Malam Musa Sayasaya na cikin 'yan uwan Malam Adamu mai wankin hulan da ke cikin waɗanda 'yan bindigan suka hallaka. Kuma ya ce kaddara ce ta ritsa da ɗan uwan nashi marigayi domin har ya bar gurin ya dawo.
Ya ritsa dai da yayanmu zahiri, akwai yayanmu.
Wa sunan shi?
Sunan shi Malam Adamu, shi ma suna ce ta kai tunda mai wankin hula ne yake kuma ya kai wa jama'a.
Yana cikin masallacin lokacin da aka harba harban?
A'a, ina ga a wajen masallacin yake. Dan an ce har ya to sai ya tuna an bashi wasu huluna ya manta za masallacin bayan an yi sallar isha kenan. To ya koma zai ɗauko hulunan kuma abin ya same.
Duk da zaman lafiya da fahimtar junan da ake samu a yankin Ikara da ƙananan hukumomin da ke kusa da akwai jami'an tsaron da ke aiki na sa kai domin taimakawa al'ummarsu. Kuma ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki a ƙaramar hukumar Ikaran da ke cikin waɗanda suka je gurin da wannan abu ya faru da farko-farkon faruwar shi a daren ranar Juma'a, ya shaidawa Muryar Amurka cewa su kan ba su taɓa ganin irin wannan ba.
To kamar dai da suka zo sun tambayi wani mutum ba a sami ko ganin shi ba ko ba su an sa musu ba ne, daga nan sai suka yi wannan harbe-harbe.
Harbe-harben kamar yaya?
Mutanen cikin masallacin suka harba.
Ana sallah ne a lokacin?
Tun idar da sallah.
Yanzu kenan akalla mutum bakwai suka rasu.
Yanzu akalla mutum takwas sun rasu, tun da shi na bakwai na ga asibiti an dawo da shi a rasu ya rasu.
To dama an taɓa kawo hari saya-saya ne?
A'a, gaskiya mu dai a dai sanin mu ba a taɓa kawo musu hari irin wannan ba.
Ƙaramar hukumar Ikarar dai na makwabtaka ne da ƙananan hukumomin Makarfi, Soba da Kubau a jihar Kaduna. Hakanan kuma ta yi iyaka da tudun wadan jihar Kano Daban da dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi kuma suke zaune cikin lafiya ba ta da hararen 'yan bindiga ba. Wanda wannan kuma ya sa waɗannan ƙananan hukumomi ke kan gaba wajen samar da abincin da ake ci a jihar Kaduna da sauran jihohi makwabta. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.